Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama. Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa wajen su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sun doki, yanda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Marar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda duk ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki, ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Alaikum salamu. Ke, fito da tabarma, kawu ya zo.
Ko sallama ba zan ba.
Mai yadda tabarman nan da munafiki aka zo. Mai yadda ita. An zo da munafiki.
Ba ma san tabarmarka. Tabarmarka ɗin banza.
Ɗauko mana tabarma.
Kawu!
Ke, ke!
Ba ma san tabarmarka.
Na zuban miki.
Ba ma san tabarmarka.
Kai, kai, kai,
Tabarmarka din banza. Ba tabarmarka ta kamu ba. Kai din banza tabarmarka din me?
kai,
Sorry kawu.
Ka rabu da shi ya ƙarasa.
He an raba gada.
ya isa, ya isa na ce muku, ba za ka bari ba kenan?
Macucin banza. Macucin banza a zali. Sorry, sorry kawu, sorry kawu.
Watan kun nuna cewa ni ban da mutunci, ban da kima a idanunku kenan.
Macucin banza.
Ba za ka bari ba kenan.
Sorry, sorry kawu.
Ni za ka dinga sori ko ni bature ne?
Duba nake oga.
Ni wan mahaifinku ne, kuma ko mahaifinku Malam Ya'u, Allah ya ji kansa, idan yana yin abu ko cutarsa aka yi, na sa baki na ce kai Malam Ya'u bari, zai bari.
Amin, amin kawu. Amin kawu. Gaskiya ne kawu.
Me amfanin ka san kana da damar da ƙarfin da zai zamanto cewa ka zo ka yanke hukunci, me isa ka zo ka same ni ka gaya min a gida?
Sorry kawu.
Kuma yanzu mun zo akan maganar maslaha, zai zamanto ka ce za ka tada hankali ba za ka yarda ba. Eh, kai
Na je babban kawu.
ko huɗu mun riga Ya'u ya bari, Allah ya ji kansa.
Kuma ya fi yadda da nisan da in.
Kai din banza.
Wallahi zan faffaɗe ka yanzu. Kar ka nema ka tunzura ni, kai na fi ka bar shi mutunci fa. Tun da ya zamanto yana cikin wani hali, gadon nan ya halatta kuma Allah ne ya halatta shi, kowa a bashi.
Ai na zata kwata rai.
Ba zancen kwata ba ne, ba zancen kwata ba ne, shi yana buƙata ne.
Hukuma za ta karɓa mu. Sorry kawu.
Kallo kai ka ga dan ƙofar uba kai.
Sorry. Sorry kawu. Sorry kawu.
Kai ka dinga surutu ta kaman ta kwaikwaiwa.
Kawu tun baba ba hidare yake zalunta ta. Zaluncin nan ya iya.
Kai.
Tun da ya wajabta a raba gadon nan, kuma shi
Eh.
Dukiya aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki.
ko kun fi shi hali, shi kuma yana cikin rashin hali ne, kuma yana da iyali kamar yadda kuke shi. A je a fitar da haƙƙinsa a bashi, kowa a bashi haƙƙinsa.
Wasu su ba sa gudun su jawo aiki, wani in har ka ji
Daman idan abu ya gagara ana zuwa wajen hukuma ne don hukuma ya zama cewa ta sa baki kuma kowa a bayi takarda dama.
Kai ina!
labarinsa ka sha mamaki.
Ina!
Wai ina ɗan uwan naku ɗan Ilu?
Kawu ai tun ɗazu da ya fita amma ina tane zuwa anjima zai dawo. Ke fa dinga sa ido kin san da munafiki.
To idan ya zo ka ce masa zan sake dawowa.
Eh. To.
Lalle ku tsaya mu yi maslaha kan al'amarin nan kafin mu tafi kotu.
To. To.
Wai me yake faruwa ne ake zuwa ana ta mutane hayaniya haka?
Kawu dan baba kana da gaskiya ya bari a gado.
Amma ya za a yi mutane suna so su yi bacci kuma suna so su yi hayaniya kuna ta mutane.
Kai, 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 kai! Ka ci gidanku. Ka ga ɗan kwaban uwan nan kai. Mu za ka kawo fitsara? Hayaniya ma ake yi?
Mutum yana bacci kuma.
Kawo, kawo ai yana ɗan zuƙe-zuƙe.
Yana da gaskiya wallahi.
Kai dai wannan ɗan gwafala uban nan kai dai ba ka ji wallahi.
Ai ni ban ga maraban kuma da mai zuƙe-zuƙen ba. Tunda yanzu gashi kun kira kawunku maimakon ya zo ku natsu abin sam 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 duk kun hargitsa gida haka.
Haka ne. Ba abun kunya suke nema su ja mana ba. Tun da abun ya zama haka, Suna neman su ɗauki hukunci a hannunsu ba ta da ni sun mai da ni wani abu ba. Ki zo mu tattara mu koma. In yi so shi irin idan ya zo ka gaya masa cewa za mu dawo. Sai mu dawo.
Ku shiga, shi ma ga ɗakin sa nan ai dama.
Ku zo mu.
Shi kenan, can ku karata.
Awo.
A daga gidanmu ne nan. Babu wanda ya isa izo yi mana abin da ransa yake so. Duk abin da muka ga dama a cikin gidan nan za mu ko kana da ja.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama.
Lafiya kuma na ganki daidai wannan lokacin kuma. Me ya faru? Gaya miki ni ina son ganin ki zan zo da kaina. Amma ke sai a je a gaya miki maganganu ko ki ɗiba ki takato jiki ki taho. Haba da Allah.
Lafiya ba lau ba. Ha ba na gaji. Ko ina in na yi sai ta nuna sai ka ce wani azumin watan azumin Ramadana. Ha ba. Kai kenan kullun kai ne nan da makami ka sari wannan ka sari wannan, ha ba. Wannan fa iskancin ba rana ba ne da shi.
Kin ga Salma, a zamanin nan yanzu in baka zama in baka taɓa irin wannan harkar fa to na rantse miki da Allah kana zaune in ba haka ba yanzu wata ran sai ga an faro babanka ko kuma wani kannan ko kuma wani naka da na kusa da kai.
To Har wani tutiya kake da iskancin?
Allah.
To me ranarsa?
Saboda haka ni ma wannan abun ba wai a san raina nake ba, ina yi ne saboda in kare mutuncin kaina. Idan kana yin wannan harkar shine za a ke jin tsoron shiga sha'aninka.
Yanzu wannan abin da kake yanzu in kai aka ma za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba, wannan duniyar fa abin tsoro ne, ka kiyaye duniya wallahi.
Kin ga Salama, kin ga Salama, dan Allah dan Annabi in har kina so na ki banni na zaɓi ra'ayina.
Kaga dai yadda nake gaya maka. Na ce Allah ya sa. Kaga wannan filin na magada? Sai in ji gaba ɗaya wani abu ya zo min nan. Kaga yaran nan a ce magadan nan su mutu gaba ɗaya?
Kawai.
Wallahi tsaf. Kaga gidan nan na raba shi gida biyu, na haɗa da nan. He in ban ma can.
A'a ba kuma Kuma babban yayan nan aka raba ka zuciya ai san zuciya ai ga ciki.
Banda ba ni cikakkiyar sana'a. Ba haka ba ne. Saboda abin da ya sa sai in baka can rabi.
Aha babban ya kuma kai
Salamu alaikum.
Alaikum Barka ne.
Barkan ku dai. An wuni lafiya? Ya gida.
Yanzu saboda Allah Saboda baka da Baka da tarbiya yaran nan.
Saboda ba tarbiya. Ba tarbiya.
To me rahin tarbiya?
Eh?
Me rahin tarbiya?
In aka ce gidanku da mahaukaci dole sai kana ganin matsala wallahi.
Ilaihi raji'una.
Kai, akwai ballagajin namiji gunnan wallahi.
Yanzu kai yanzu kai saboda Allah saboda manzon Allah. Ka taho getse ba ma sallaman ma ka rasa irin wadda za ka yi saboda Allah sai ta rahin mutunci. Ka dinka faɗan maganganu lafazin sallama
In fa Allah ya sa dan ilu in gidanku a ce akwai ballagajin namiji to dole ya kai haƙuri.
Shi sa aka ware shi can wallahi.
Yaya.
Ina jin ka.
Ku ji ni kuma jin wuta.
Eh.
Ranar wanka ba boyen TV. Na gaji da zaman gidan haya.
Mu da muke so ka mutu a gidan haya. Ai shi ne burin mu a rasa mai kai ka.
Kai za ka mutu.
Ba ai shi na jin daɗi.
Yanzu ka gama maganar ka.
Gidan nan ya an datsa biyu. Ko a bani ɗaki in zauna. Ɗaki ɗaya nake so.
A baka ɗaki a ciki. To matan namu koro su zami waje.
Kar da dan mahaukaciya.
Iye? Kuma wannan ɗakin da muke zuba hatsi a ciki a kwashe hatsin a ina za a zuba?
Hatsi ya fi ni?
Ka ga fa a gadan fa hawa hawa ne ka ga fa ya ɗin hannu ba.
Ku kuka sani.
A gadan ma kai fa in ka samu kila wa kala fa in ka samu. Dole ka yi musalla.
Zalunci kuma.
Wallahi ina gaban ɗaki za mu baka.
Wannan ya koma yan cikin yan shaye-shaye. Shaye-shaye ka koma.
Kai.
In ban da rashin tarbiyya ka zo ka dubi ido na ni a matsayin mahaifinka da zo in ban da kunya yaran zamani.
Gado a gida?
Eh?
Kana da hi amma ban ɗaki.
Haka aka ce a raba da wuri.
Ban ɗaki ne gadon ka.
Da yana da gado haka aka ce a raba da wuri. Mutum sai ya shekara 30 ko 50 sannan ake raban gado.
In baka mutu ba hi kenan.
Ko? Ai kana da rabo zaka abun na haka misali in 'ya'yanmu sun girma a cikin gidan nan dole ka ban musu.
Yaya?
Na'am.
Ka ji ni ka bar jin wuta. Kai magana ta gaskiya.
Eh muna jin ka.
Ko a ban gida ɗaki a gida.
Eh.
Ko kar a ban.
Eh.
Wallahi an raba gadon nan ko ma da tsiya ko da tsiya tsiya.
Je ka yi mun shawara.
Ni ban shirya mutuwa.
Je ka min shawara.
Ko ka na mutu ko a ban ɗaki ko kuma a raba gado.
Ka da wani mun dan iska ni da ni fa ni kirkiro yan kwakuluzum. Ni ne na fara hada husuma in kwakuluzum.
Kai ya kai ya bata yaran mutu. Bakin sa wari yake.
Kuma yana takarda ka san a gidan mahaukata in muka matsa yanzu.
Bakin sa wari yake yana magana a tsaye da ciki ya dinka ciwo. Wallahi. Eh wa kake?
Akwai dan mahaukaciya.
Ina yi?
Ba ta iya ba sani ba ko ina yi ko kafa ya gidan.
Bata yaran mutane.
Kafa ya gidan kai kafa ya gidan. Kai kai Kai.
kai ki mana.
Mai gida, har yanzu baka fito ba ne?
Wallahi ina ciki.
Gashi ina sani.
Eh, ina ciki. Sarki mun shiga ban ɗaki.
La ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Me gida?
To.
Me wannan kuma na gani a la buredi fa da lemo.
To.
Da azumin nan, mai gida.
Yar mai iya yi. To, yar mai iya yi. Yar bani na iya.
Ina gaba ma ya azumin. Mutum gode gode da shi, ina gaba ma ya azumin.
Ke don Allah gafara can. Ke don Allah karki mun zancen banza.
Girma ya faɗi.
Karki mun zancen banza. Karki saurara, karki mun zancen banza. Ni kin fi ni ilimi, ni na fi ki sani. Ke kin san abin da ban ni ana sa abin da Ba zan kula da haƙƙin ko kuke ganin mu ba.
To me wannan? Me wannan na gani?
Suke ganin mu, ba mu muke ganin ba za ke he na fita haƙƙin su. He na fita haƙƙin su.
Oh, yanzu wannan nufin kake na aljanu ka ba wa suka ci la.
Suna Yaki kuma karuwa ta ji mai wa'azi. Yanzu da aka samu mutanen nan suke azumi, eh, su yanzu azumin su ba irin namu ba ne. Kowa ya riga ya san mutanen nan su da rana suke yin ruwa. Amma ke saboda ke wata kidibir kidimani ce, ke ki zo ki kawo min wani wa'azi.
Gaskiya ne, gashi ko yanzu har sun ci rabi da rana tsaka.
Mu kaɗai ne a gida? Mu kaɗai ne a gida?
Eh, gashi an ba su.
To na ba su haƙƙin su. Na ba su haƙƙin su.
An ba su haƙƙin.
Bayan Allah ko gobe he na ba ku.
An ba su.
Eh, he ki kuma.
Eh, an ba su.
Karuwa ta ji mai wa'azi.
An dai ji kunya wallahi.
Ke ma kin Ke ma kin ji kunya.
An dai ji kunya. An dai ji
Ke ma kin ji kunya. Dan Allah mala'ika Allah sa a busa ƙaho yau. Gara na tafi na huta, jiki ya yi tsamari. Wayyo, inna lillahi la ilaha illallah. Dan Allah mala'ika Allah sa a busa ƙaho yau. Gara na tafi na huta, jiki ya yi tsamari. Wayyo, inna lillahi la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mala'ika ɗauke ni ko ka busa ƙaho. Dan Allah mala'ika Allah sa a busa ƙaho yau. Gara na tafi na huta, jiki ya yi tsamari. Wayyo, inna lillahi la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mala'ika ɗauke ni ko ka busa ƙaho. Dan Allah mala'ika Allah sa a busa ƙaho yau. Gara na tafi na huta. Gara ka ɗauke ni in tafi da imani. La ilaha illallah. La haula wala quwwata illa billah.
Baba kana duniya.
Wallahi wallahi yarinya. Yarinya kan nan.
Baba mu ƙawayen ku na ne muka zo duba.
Ta tafi siyo min magani. Cuta ba sauƙi, jiki ba sauƙi. Wallahi jiki ba sauƙi. Yarinya mutuwa zan yi.
Wallahi baba, wani makocin mu nan tuno da ya zazzaɓi shi ko kai bai kai ba a kwance baba ya mutu.
Ke uwaki, uwaki na ce uwaki. Uwaki da ni kike kawo mutuwa. Dubi kika zo. A da mutunci yarwa. Kin ci gidanku ni kike gaya maganar nan.
Kin ji fa
Warke wallahi ba lalle ba ne.
Ba dubi ne ya kawo ku ba.
Kin ji fa maganar tashi wani dalam dalam.
Ke, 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 kai, dubi kuka zo.
Wallahi harshen ma ya karye. Baba ya shiga uku, baba zai mutu. Baba da kalau yake
Uwaki, uwaki na ce uwaki.